Ina so ku ɗan tsaya na ɗan wani sakwanni, ku mayar da hankalinku da kyau domin ku kalli wannan hoton. Tabbas wannan ya kasance hoto ne mai ban mamaki da ƙirƙirar tarihi. Lamarin da ya faru a ranar 27 ga watan Afrilu shekarar 2014, wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Liverpool. Sannan kuma wannan wasan shine wasa na ƙarshe wanda za ta tantance zakarun da za su lashe gasar cin kofin Premier. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shigo wasan ne cike da zumman samun nasara. Tana da fitaccun 'yan wasa kamar su Suarez, Sturridge da kuma fitaccen ɗan wasa Philippe Coutinho. Ba iya wannan bane ma, ku sani 'yan uwa maza da mata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shafe kusan shekaru 30 ba tare da nasarar lashe kofin gasar Premier ba. Sabida haka ne wannan wasan ya kasance ba wai iya wasa bane kaɗai mai muhimmanci a wajen su, ya kasance wasa ne mai basu rai. An samu ɗumamar yanayin rana a filin wasa na Anfield, sannan kuma wasan ta ci gaba da kasancewa babu ci. Amma kuma wani mummunan yanayi wanda bai ɓata lokaci ba ya faru yayin wannan wasan. Iya wannan kuskure ɗayan ta kafan ɗan wasa Gerrard ya canza wasan gabaki ɗaya, ya canza tarihin Premier gabaki ɗaya. Daga ƙarshe iya wannan ƙwallon da ɗan wasa ba ya ci ya taimaka wa Chelsea ta samu nasarar cin wasan. Dangane da wannan kuskuren kuwa, hakan ya sa Liverpool ba ta samu nasarar lashe kofin gasar Premier ba, ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ya samu nasarar lashe kofin Premier. Amma kuma wanda ba kowa bane shi yayin wannan wasan, wato ɗan wasa Mohamed Salah, shi zai kasance gwarzon ɗan wasan Red ɗin, wato Liverpool. Wannan mutumin ya mayar da filin wasan ƙwallon ƙafa zuwa filin yaƙi. Ɗan wasa Joshua Kimmich ba wai kawai yana fafata wasan ƙwallon ƙafa a matsayin wasa bane, amma kuma sai dai Kimmich yana fafatawa ne da zumman mallake ta. Zai bi ka wajen neman ƙwallo tamkar ka ci bashinsa, sannan kuma ba zai taɓa raga maka ba har sai ka karaya, wato give up. Ka saka shi a matsayin ɗan wasan tsakiya ko kuma ɗan wasan baya na gefe hagu da dama, to ɗan wasa Joshua Kimmich zai buga maka wayannan wajajen ba tare da matsala ba. Tabbas za ka ƙyamaci ɗan wasa Joshua Kimmich idan baya ta ɓangaren ka, amma kuma tabbas za ka so shi ko kuma ka ɗauke shi a matsayin abin begenka idan yana ta ɓangaren ka. Wannan shine ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa da suka canza tarihin ƙwallon ƙafa, Gabriel Batistuta. Ana yi masa laƙabi da Batigol a ACF Fiorentina, kuma ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba mafi cika a zamaninsa. Ɗan wasan ya kasance mafi ƙarfi, mafi lafiya, kuma yana yin kisa a ko'ina. Ɗan wasan Argentina yana harbi a ko'ina a sararin samaniya ko kuma a cikin volley kick. Gabriel Batistuta ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina a shekarar 1991, sannan kuma ɗan wasan ya kasance tauraro cikin sauƙi. A kaka'ar shekarar 1994 zuwa 1995 ya kafa tarihi a gasar Serie A, inda ya samu nasarar cin wasanni 11 a jere. Ya zama ɗan wasan Fiorentina mafi zira ƙwallaye, inda ya samu nasarar zira ƙwallaye 167. A shekarar 2000 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, sannan kuma ya kafa kansa a matsayin babban wanda babban rekod da ɗan wasa Gabriel Batistuta ya kafa, kafin kuma daga baya ɗan wasa Lionel Messi ya karya tarihinsa. Har ma kuma Diego Maradona ya kira shi a matsayin ɗan wasan gaba mafi kyau da ya taɓa gani a tarihin ƙwallon ƙafa. Gabriel Batistuta, sarkin Fiorentina, zaki.